Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Halima S. Ahmad. A yau dai ina tare da abokiyata
Ilham Usman.
In ba ku manta ba, a shirinmu na baya da muka gabatar, mun yi magana akan yadda harfa ke zuwa a farko da kuma tsakiya da kuma ƙarshe. Amma a yau za mu yi magana yadda muke haɗa harfa ta zamanto kalma a cikin littafin Nurul Bayan. Bismillah.
Idan aka ce sinun bil fataha sa, mimun bil fataha ma, ha'un bil fataha ha.
Haka sinin yake zuwa a farko, haka mimun yake zuwa a tsakiya, sannan kuma haka ha'un yake zuwa a ƙarshe.
Idan aka ce nunun, haka nunun bil fataha na, ha'un bil fataha ha, ra'un bil fataha ra.
Haka nunin yake zuwa a farko, yake zuwa a tsakiya, sannan kuma haka ra'un yake zuwa a ƙarshe.
Idan kuma aka ce wawun bil fataha wa, lamun bil fataha la, jimun bil fataha ja.
Haka wa'un yake zuwa a farko, mimun yake zuwa a tsakiya, sannan kuma haka jimun yake zuwa a ƙarshe.
Aka ce ra'un bil fataha ra, ba'un bil fataha ba, hamza bil fataha a.
Haka ra'un yake zuwa a farko, haka ba'un yake zuwa a tsakiya, saboda ba a haɗa ra'un da wata kalma a ta gaba, sannan kuma haka hamza yake zuwa a ƙarshe.
Aka ce ainun bil fataha a, ra'un bil fataha ra, dadun bil fataha ra.
Haka ainin yake zuwa a farko, haka ra'un yake zuwa a tsakiya, sannan kuma haka dadun yake zuwa a ƙarshe, saboda ba a iya haɗa ra'un da wata kalma a ta gaba.
A wannan haɗuwa namu abin da ya sawwaƙa kenan.
Sai ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirinmu na Auladin Salihun.
Subhanakallahumma wa bihamdika,
ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.